Bismillahirrahmanirrahim. Mungun nufi. Babi na 31. Ya sauko daga saman gadon ya nufe ta, sai dai ya ja birki, saboda ba zai iya ƙarasawa wajenta ba. Ya tsaya yana saita natsuwar shi, sai dai ƙasan ran shi na ba shi mamakin kamar ta da fitsarin kwance, mai shegen zarni. Ko shi ya hana ta aure daman? Mima ya kira sunanta. Da sauri ta juyo tana zuba masa ido wanda ya koɗe sabida kuka. Dama kina fitsarin kwance? Mai yasa ba a yi miki magani ba? Gabanta ya faɗi, kamar ta a ce tana fitsarin kwance. Aliyu, wallahi ni ma tsintar kaina ne da jin hakan, amma ban taɓa yi a gida ba. Bai wani ɗauki abin da muhimmanci ba ya ce Allah ya sawwaƙe. Kana ya wuce ɗakin sai ya shiga wanka. Lokacin da ya fito ana kiran assalatu. Raka'atan alfajir ya yi a gida sannan ya fita zuwa masallaci. Sai da ya ƙarasa ɗakin Aisha ya tsaya daga bakin ƙofa. Yana ce mata ta yi sallah saboda ba zai iya shiga ba. Wallahi zarnin fitsarin har ya soma fitowa falo. Sannan ya ƙarasa ɗakin Nuri. Yana turawa ƙofar ta buɗe ya shiga ciki. Da mamaki ya tarar da ita zaune tunƙurƙur a kan gado. Idanuwanta babu alamun ta yi bacci. Ya kalle ta da kulawa. Ya baki saka ki ba, ina turowa na ji ƙofar a buɗe, ba kya tsoro? Ta yi masa shiru. Ki tashi ki yi sallah, lokaci kada ya ƙure. Sanin ba za ta amsa mai ba ya sa ya juya ya yi tafiyar shi. Ta ja kwafa tare da miƙewa ta shiga toilet. Ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Har ta idar tana zaune saman darduma tana ta addu'a. Akan Allah ya sassauta mata zafin kishin nan. Tana yi tana share hawaye. Jin sallamar shi cikin ɗakin ya sa ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Wacce duk iya zaman da ya yi bakin gado yana jiran ta shafa su gaisa ba ta shafa ɗin ba. Kuma ya san da gayya ta yi hakan. Sai ya tashi ya fita. Yana fita ta shafa ta wuce. Sai barci, wanda ba a cin bashinsa. Ɗakin Aisha ya koma, ta gyara jikinta har ta yi sallah. Ya zauna ta shafa addu'a suka gaisa. Ya tambaye ta yaya jiki, ta ce masa da sauƙi. Haka ya tashi ya fita ɗakin sai ya koma ya yi shiri cikin ƙananan kaya. Ya ɗauki ki na mota ya fita. Ya shiga ɗakin Aisha ya ce mata, za shi kamfani ne za su haɗu da Kamal. Sabida lissafin abin da ya shiga da wanda ya fita a kamfanin. Wannan za su fara zama a kan hakan yau. Sabida yanzu kawai ya ji zuciyarsa na tura shi a kan ya saka idanu a kan dukiyarsu ne. Ta yi masa fatan alkhairi ya fita. Ta bi shi da kallo sabida filo ne a ƙasanta, wanda ya kusan jiƙewa da ruwan fitsarin jarabar da ta rasa na mene ne. Ya nufi ɗakin Nuru, tana kwance ta ƙudundune da hijabi, tana kwasar bacci. Ya ƙarasa gabanta ya mata kiss a kumatu sannan ya fita. Yana waigenta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙarasa kamfanin, wanda masu gadi suka yi mamakin ganinsa cikin wannan lokaci. Yana shiga motar Kamal na shigowa. Babu wanda ya zo a masana'antar, sabida haka ofis ɗin Kamal suka shiga. Bayan sun zauna suka shiga gaisawa. Bayan sun gaisa, Asad ya buƙaci takardun shigar da kuɗin kaya da fitarsu, tunda Kamal shi ne mai muƙamin ma'aji a kamfanin nasu. Kamal ba musu ya shiga fito masa da takardun da suka kama daga na farkon shekara har zuwa ƙarshenta. Sai dai abin da ya firgita Asad, babu wata uwa da ke cikin takardun sai uban saka hannun shugaban kamfani da sauran rubuce-rubuce. Haka nan da suka hau lissafi a kan yadda aka fitar da shinkafa da shigowar kuɗinta, kuɗin ko rabi ba a samu ba. Duk sai takardar 'yan amsar bashi, wanda kuma Kamal ya tabbatar masa da duk waɗanda ake bi bashi sun biya, sai dai babu rabin kuɗin a cikin asusun kamfanin. Asad ya share zufa tare da cewa, ina kuɗaɗen suke Kamal? Ba na tunanin fa wata biyun nan an wa ma'aikata albashi. Kamal ya ce, maganar gaskiya Asad, tunda yanzu ka dawo da hankalinka nan zan gaya maka duk waɗannan kuɗaɗe Alhaji ke amsa daga wajena. Idan na tambaye shi dalili sai ya hau zagina. Yana cewa shi da dukiyarsa ina ruwana. Kai kuma da zan wa bayani ba ka cikin natsuwarka kamar haka. Asad ya ji takaicin rayuwar da ya yi a baya, tare da tunanin dalilin da ya sa ya ji ya zaɓe ta. Sai dai duk hange ya kasa hango dalilin. Kamal, tattara min lissafin adadin kuɗin da ya amsa, tare da shaida ka bani.
Cikin ƙanƙanin lokaci Kamal ya kunna kwamfuta ya shiga fito da tarin bayanan amsar kuɗin da Alhaji Yahaya ya dinga yi, waɗanda babu wata babbar hujja ko dalilin amsar nasu. Asad ya miƙa wa Kamal hannu suka yi musabaha, ya tashi ya fita har tuntuɓe yake. A yadda lissafi, idan har kamfanin zai kai wata guda ana amsar adadin kuɗin da ake amsa, tabbas za a wayi gari babu jari ko ɗaya a cikin kamfanin. Ma'ana kamfanin ya mutu murus. Da tsananin ɓacin rai ya nufi gidan Alhaji Yahaya, yana jin yau zai yi gaba da gaba da shi a kan dukiyar mahaifinsu. Yana tuƙi yana fesar da zazzafan hucin baƙin ciki da tarin takaici da damuwa. Daman ya jima yana bin diddigin Alhaji Yahaya. Ba wata uwa yake a cikin kamfanin ba sai satar kuɗi yana wadaƙa. Shi ganinsa yake kamar baya da hankali, wanda bai san shiru ya yi masa ba. Amma duk halin da ya shiga a rayuwar shi bai taɓa manta kanshi ba. Ƙarfe 7:40 ya ƙarasa bakin ƙaton gate ɗin gidan Alhaji Yahaya, ya ƙare wa gidan kallo, wanda ko da yaushe yake samun gyara akai-akai. Ya danna hon, mai gadi ya fito ya buɗe masa gate. Ya shigar da hancin motar shi cikin harabar gidan. Cike da mamaki yake ganin aljannar duniya, gida iya gida, wanda ko shi wanda matarsa ke zaune a yanzu bai kama ƙafar gidan ba. Har ya gyara fakin bai daina mamaki ba, haka ya kashe motar ya nufi cikin gidan. Ya jima yana sallama a cikin babban falon da ya yi girman wani gidan, kafin ya kai dubansa ga Momi Falmata, wacce ke zaune tana bacci, da alamun ba ta ji sallamar tashi ba. Ya ƙarasa gabanta ya tsaya a kanta yana kiran sunanta. "Momi, Momi." Firgigit ta farka tana matse idanu, da alamar ko sallar asuba ma ba ta yi ba. Gabanta ya faɗi ganin Asad tsaye a kanta. Fuskar nan a murtuke babu alamun sassauci. "Asad lafiya?" Ta faɗa muryar tana ɗan karkarwa. Ya koma da baya ya zauna a saman kujera, ƙafa ɗaya kan ɗaya yana sake kallon tsarin falon. Babu alamar talauci, kuɗi sun yi kuka sosai a cikinsa. "Lafiya lau, ina Alhajin?" Ya tambaye ta hankali kwance. Sai ta miƙe tana sosa kai, sabida rabonta da ƙaramin falon da ɗakunan suke ciki tun jiya da daddare, sabida warin tabar da su Hassan ke sha, idan ka shaƙa sai ka yi amai, tare da warin kayan mayensu. Ga uban aman da Hussaini ya maka, bayan ya yi mankas. Humaira ta ware kiɗa a ɗakinta, ta rufe tana ta rawa, bayan kuma ta yi wa ƙofar ki ta gaya wa Yahaya, ya ce ta bar su su shana, idan ba su yi yanzu ba yaushe za su yi? Wannan abu shi ya hana ta bacci ta dawo babban falon baƙi na farkon gidan ta zauna. Yadda ta ga dare haka ta ga rana ba ta yi barci ba. Sai asuba ta samu baccin ya kwashe ta, wanda ko sallah ma ba ta yi ba. Ta lura yaran sun lalace da yawa. Shi kuma ubansu soyayya ta hana shi gane hakan. Duk yadda ya damu ba ya nunawa sabida soyayyarsu. Ba kamar ita uwa ba, wadda abin ya tsaya mata. Ga boka ya ce sai nan da sati 2 za su koma a karya aikin. Momi ki masa magana please. Asad ya faɗa muryar shi a cikin natsuwa. Da sauri ta juyo kamar marar gaskiya tana cewa, To yaya mutan gidan, yaya kwanan amare?" Ya murmusa yana cewa, "Alhamdulillahi mun kwana cikin yarda da amincin Allah, lafiya lau muka kwana muka tashi." Gaban Falmata ya faɗi babu alamun tashin hankali a tare da shi kenan. Kenan wannan aikin na boka bai sauka ba? Da sauri ta tafi ciki har tana haɗawa da tuntuɓe. Sai dai me? Yadda ta samu falon nasu ya ba ta mamaki. Kwalabe ko ta ina tare da ɓarɓashin abin taba. Ga Hassan kwance daga shi sai ƙaramin wando yana ta sharar barci. A fili ta furta, "Na shiga uku. Yaran nan bayan saukarsu a ƙasar nan ne suka sayi waɗannan kayan mayen? Dama haka kuka lalace ba mu sani ba?" Sai hawaye suka hau zubo mata. Sautin kukanta ya sa Yahaya fitowa daga ɗakinsa. Shi ma yadda ya ga Hassan babu yadda yake shi ne ya ɗaga masa hankali. Ya shiga kiran sunan Allah a karon farko a cikin duk bala'in da zai shiga. Bai ce komai ba ya shiga bedroom. Falmata ta bi bayan shi. "Ka gani ko Alhaji? Ka ga yadda 'ya'yan nan suka koma ko? Yaya za mu yi da wannan bala'in da ya kunno mana?" Yahaya ya yarfa zufa tare da cewa, "Ni ma hankalina ya tashi da wannan bala'i Falmata. Yaya kenan?"
Falmata ta ce, "Ga Asad can ya zo neman ka, kuma da dukkan alamu wannan aikin bai samu matar shi ba." Domin hankalinsa kwance, natsuwa da kamala ta ƙara shiga jikinsa. Jin wannan furuci ya sa Yahaya ya shiga dannar waya, jikinsa yana rawa. Hankali tashe ya shiga neman wayar Boka, wadda bai taɓa kiran shi ba sai dai su je ƙafa da ƙafa. Amma wannan zuwan na Asad ya sa dole sai dai ya kira bokan nashi. Daga cikin wayar aka kwashe da dariya Boka ya ce, "Aiki ya sauka fa, ku jira ku ji sauran jawabai. Amma aikin ya sauka a jikin matar da ya haɗa jikinsa da ita. Maganar 'ya'yanku kuma nan da kwanaki 3 masu zuwa ku zo ku amsar musu maganin shiriya." Ya fashe da dariya, ya katse wayar. Alhaji Yahaya ya saki murmushi, ya zura wayar a aljihu ya fita wajen Asad. Tun da ya doshi Asad gaban shi ke faɗuwa, wanda ya rasa dalilin meye ya kawo hakan. Shi ko Asad ya zuba mai ido yana tunani na daban a kan shi. A maimakon gaisuwa miƙa mai hannu Asad ya yi. Da mamaki Yahaya ya miƙa masa suka yi musabaha. Sannan Asad ya tashi tsaye ya zaro takardar aljihunsa. Za ka aje mana bayanai jibi idan Allah ya kai mu akan kuɗaɗen kamfani da ka amsa a wajen ma'aji. Ga bayanai tare da shaida. Idan ba ka aje ba tabbas zan maka ka a kotu. Ya faɗa fuskar shi babu alamun sassauci. Jikin Yahaya ya soma tsuma kamar mazari. Ya hau in'ina ba tare da ya iya furta ko kalma guda ba. Yaya Asad oyoyo, daman zan gane ka da wuri. Humaira da ke fitowa ta faɗa tare da nufarsa. Babu wata fargaba ta faɗa masa jiki ta rungume shi. Jarababba ta shiga shafa kanshi. Finciko ta yi daga jikinsa ya ba ta wasu kyawawan maruka guda uku reras. Don ubanki ba ki da tarbiyya, za ki raɓe ni wawiya jaka. Ya hankaɗa ta ya bar falon a zuciye. Humaira ta saki kuka. Yahaya kuwa suman tsaye yana zare ido. Wannan wani irin taƙadarin yaro ne? Shi ya sa ya so ya bar duniya kawai. Da sauri ya nufi wajen Humaira yana rarrashinta. Sai dai zuciyarsa na tsuma da kalaman Asad a kan shi. Falmata ta fito, ta yi wanka ta yi sallah. Har Asad ɗin ya tafi? Humaira ta faɗa jikinta tana kuka. Momi, Yaya Asad har yanzu bai canza ba, daga na rungume shi ya tsinka min mari. Falmata ta ji zafin hakan. Sai ta mayar da hankalinta kan Yahaya ta bar Humaira, wacce ta yi ciki a guje tana kuka. Ni yaron nan zai ce zai kai kotu in ban fito da kuɗaɗe ba? Mai yake nufi? Uban waye ya ce masa ina amsar kuɗin kamfanin? Tabbas idan bai yi wasa ba zai baƙunci lahira. Na so ya zama manemin mata yau 'yata ke neman maza. Na so ya zama ɗan maye yau 'ya'yana ke shaye-shaye. Tabbas a wannan karon mutuwa zai yi. Mutuwa ita ta fi cancanta da shi. Zai bi ubansa kamar yadda na alƙawarta. Ko boka bai kashe Asad ba, ni zan kashe Asad da hannuna. Sautin ƙarar ƙofar falon suka ji, kafin su ji sautin kukan Humaira, wacce suka yi zaton kukan marin Asad ne har lokacin bai ƙare ba. Abba, mai ya sa ka zaɓi hakan? Shin ashe duk wannan ƙaddarar da ke bi na ni da 'yan uwana mugunta ce? Fitsarin fako yi kuka ya dawo muku? Abba, mai Baba Muhammadu ya yi maka ka kashe sa? Mutum mai son ka da son zumunci? Abba, mai Yaya Asad ya tare maka da za ka kashe shi? Shin ba ka tunanin idan Allah na son bawansa, babu wanda ya isa ya yi masa wata cutarwa, face sai Allah ya kare kayansa? Ni kaina na yi mamakin rayuwata. Ban taɓa son na yi zina ba, amma haka kawai na ji ana cusa mini hakan a jikina da zuciyata. Na ƙi karatu, har ta kai na koma gidan wani Bature muna mu'amala kamar ta miji da mata. Yanzu haka akwai cikinsa a jikina. Tabbas haƙƙinmu abin tambaya ne a gare ku. Ba mu ji ba, ba mu gani ba kun lalata mu, sabida mugun ƙudurinku. Ina roƙon Allah da kada ya tausaya ma azzalumi. Sautin maruka ta ji ko ta ina, kafin Yahaya ya rufe ta da duka. Don ubanki ni za ki gaya wa haka? Sabida suwa na zaɓi hakan ba don ku ba? Ba don na 'yanta ku kamar kowa ba? Kun fi son ku yi rayuwar ƙasƙanci kuna ci a ƙasan wani? Idan ciki ne a kanki aka fara, yadda na rufe wa kowa baki kuka dawo lafiya ba wata matsala bayan na yi muku kiranye, haka zan saka a zubar miki da cikin ki koma sabuwar rayuwa mai 'yanci. Amma muddin bakinki zai ci gaba da gayan waɗannan munanan kalaman, wallahi za ki shiga uku. Wawiya kawai, tashi ki bani waje.
Ta dafa mararta da ke mata tsananin ciwo ta yi ciki tana kuka. Falmata kan komai ya tsaya mata cak. Burinta kwanaki 3 su cika ta koma wajen bokanta. Yahaya ya ɗaga waya ya shiga kiran Hassana. Bayan Hassana ta ɗauka, ke ba wa uwarki. Hassana ta ji zafin kalamansa, amma ta miƙa wa Ummi wayar ta miƙe ta bar wajen. Ke 'yar ƙauye har kin kai munzalin ba wa dabban ɗanki shawarar ya karɓi dukiyarsu a wajena? To bari ki ji. Ki ce wa ɗanki idan bai maka ni a kotu a kan kuɗinsu na kamfani ba, shi ba ɗan halak ba ne. Kin ga daga nan ba ki da hau, zai ƙara hawa kan shi na ya maka ƙanin ubanshi a kotu. Ummi ta hau salati tana tafa hannu. Yahaya na gode, ɗan kuka shi ke jawo wa uwarsa jifa. Ba ni na aiki Asad ba saboda dukiya ba ta gabana. Yau ina wanda ya tara ta ya tafi ya bar ta bare ni. Ai bai jira ta kai ba ya ci gaba da yi mata cin mutunci. Wanda har sai da ya kai da Ummi ta zubar da hawaye tana kuka. Tana ba wa Yahaya haƙuri. Kuma ba komai ya sa haka ba saboda yana matsayin ƙanin uban 'ya'yanta. Ba ta son wata ɓaraka ta fito wacce za a zage ta. Ya katse wayar cike da jin zarafin Ummi. Daga ɓangaren Ummi ta kifa kai tana kuka tana cewa, Hassana kira mini Asad. Duk 'yan biyu sun ruɗe ganin Ummi tana kuka. Jikin Hassana yana rawa ta shiga kiran Asad, wanda ke hanyar komawa gida. Hassana, yaya, cewar Asad da ya ɗaga wayar. Yaya ka zo Ummi na ta kuka. Ummi na kuka, ya nanata. Wani irin birki ya taka tare da saita hancin motar shi zuwa unguwarsu. Mintuna kaɗan ya kai shi gidansu. A yadda ya tarar da Ummi sai da gaban shi ya faɗi. Ya rusuna a gabanta cikin kulawa yake ce mata, Ummi mai yake damun ki, wa ya ɓata miki rai? Ta ɗago.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.